Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba za mu bari a riƙa jan mu rigingine ba, kamar ba mu san abin da muke ba.
Da haka duk wanda ka ji yana wannan magana yi yake dan neman farin jini.
2027 wannan jam'iyyar ta APC ita ce za ta cinye zaɓe tun daga ƙasa har zuwa matakin jiha har local government.
Na rashin kwanciyar hankali da har yanzu gwamnatinmu da jagorancin jam'iyya da har yanzu an batta ta ƙi ta zauna lafiya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wata zazzafar muhawara ta ɓarke a zauren majalisar wakilai bayan da shugaban majalisar Honorable Tajuddin Abbas ya karanto wata wasiƙa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya buƙaci majalisar ta sahale masa ci gaba da amfani da kasafin kuɗin shekarar 2023 tare da ƙarin ƙwarya-ƙwaryar kasafin tiriliyan 2 da biliyan 17 har zuwa watan Disambar wannan shekara. Bayan karanto wasiƙar dai nan take shugaban marasa rinjaye Kingsley da ya tashi tare da ƙalubalantar buƙatar, wanda a ciki ya bayar da hujjar cewa haramun ne ƙasa guda ta yi amfani da kasafin kuɗi guda uku ko ma dai guda huɗu a lokaci guda. A cewar Cinda, babu yadda za a yi an fara amfani da kasafin kuɗin shekara ta 2024 a kuma zo da wata buƙata na ci gaba da amfani da wani kasafi na daban. A don haka kamata ya yi amfani da kasafin kuɗin wannan shekara kaɗai. Ba wai ga marasa rinjaye ba, hatta shi ma kansa tsohon shugaban masu rinjayen majalisar Honorable Alhassan Ado Doguwa bai aminta da waccar buƙata ba, wanda shi ma nan take ya soki wannan batu. Bayan gabatar da zazzafar muhawarar da shugaban majalisar Honorable Tajuddin Abbas ya juya domin jin ra'ayin ragowar mambobi, wanda a nan ne sowa ta kaure tare da faɗin no, wato dai ba sa goyon bayan wannan buƙata. Wannan dambarwa dai yana zuwa ne daidai lokacin da wata takarda ta bulla da ke alamta cewa akwai yiwuwar kafa wata hukuma da za ta rinka bibiyar harkokin masarautu a gwamnatin tarayya, wanda cikin labarin aka ambato cewa batun ya yi nisa har ma wasu daga cikin 'yan majalisu da sanatocin Kano za su ɗauki gabarar ganin abin ya tabbata. Sai dai kuma wancan batu za a iya cewa zance ne irin na teburin mai shayi, domin kuwa su kansu sanatocin jihar Kano sun musanta batun tare da faɗin babu komai a cikinsa illa dai shifcin gizo. Bari mu fara da wakilin tsakiyar Kano, Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Saboda yadda aka sa Kano da gwamnatin Kano a gaba a Najeriya, komai zai iya faruwa. Wannan bil din kuma na ji an ce an kawo sunan waɗansu 'yan majalisa, 'yan sanatoci da suke Kano suke da hannu a kai. Gaskiya wannan mafarki ne, rashin wayo ne. Duk abin da za a yi a zo a yi abin ba zai kai ko ina ba, saboda harkar nan ta masarautu magana ce za a gyara constitution, kuma constitution ɗin nan ba Kano kaɗai muke da masarauta, wajen Najeriya akwai. Mu za mu yi ƙoƙari wanga abin bai kai ko ina ba, ba zai je ko ina ba, kuma ba za mu bari a riƙa jan mu rigingine ba, kamar ba mu san abin da muke ba. Akwai abin da muke alkunya, akwai abin da kuma ba za su abin da zai zama sai ya zama ba mu bari ba. In dai gaske ne wannan, in ma akwai gaske labarin, to ba inda za shi, saboda abu ne da sai an kawo majalisa da ta tarayya da ta jiha. Duk na ji an kuɗo wayansu 'yan majalisar jiha da Kano din an ce da hannunsu, ba da za su yi da 'yan majalisar Najeriya. Kuma abu ne da in an yi bayan majalisa sai ta yadda, sai an kai majalisun jihohi, sai kuma an yi public hearing, tunda sai an gyara constitution na ƙasa kafin a kawo wannan abun. In kuma su yi wata hukuma ce ma ba ta yiwu ba in Allah yarda. Amma wani labari da na ji wai an kirawo majalisa da gaggawa, wai za a zo a supplementary budget gobe don a sayo shugaban ƙasa jirgin sama da kuma yansu abubuwa. Wannan abu abun takaici ne. Zan so a ce ina nan da an ji mu, inda an tuba mu, ba za mu yarda da irin wannan abin faruwa kowane lokaci ba.
Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan, wakilin tsakiyar Kano a zauren majalisar dattawa. Shi ma dai wakilin kudancin Kano, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, cewa yake bayan taɓin alli da dukkanin masu ruwa da tsaki na wakilan jihar Kano, ya gano cewa magana ce da ake yada ta a shafukan sada zumunta, ko da dai ya yi martani kan wani kira da majalisar ta yi.
Gaskiya ne, na ji wannan magana cewa wai wasu 'yan majalisu daga Kano da sanatoci, wanda in ka ce sanatoci ina ciki, cewa wai za a yi wata hukuma. Wannan magana ba ita, ba ta ma da makama, ba ta da tushe, magana ce ta social media. Don na tambayi shi Sanata Barau, wanda sunansa yana ciki, ya ce min wallahi bai sani ba, ba haka ake kuduri ba. Na kuma tambayi Honorable Kabiru Alhassan, ya ce min shi bai sani ba. Hasali ma shi ya sake turowa yake tambaya ta wannan kuma waye je ya yi wannan maganar har ya sa sunan mu. Da haka duk wanda ka ji yana wannan magana yi yake dan neman farin jini. Zancen komawa majalisa ko in har aka kirawo majalisa, shugabannin majalisa su 10 nan su ne suke zama su yanke cewa majalisa ta dawo. Saboda haka in ɗaya daga cikin su ya fito ya yi suka, to ina kallon yi yayi dan ya nema wa kansa gindin zama da makoma a wajen mutane. Suna ciki, su shugabanni ne, kuma ni na sani shugabannin sun gaya mana cewa wannan kira da aka yi an kira ne domin mu zo a ƙara kasafin kuɗi wanda zai ƙare ranar 30 ga wata, ba zancen saya wa shugaban ƙasa jirgin sama ba. Babu wannan magana, ba ma mu san da ita ba. Ya kamata su sanatoci da 'yan majalisa in za su yi magana su ringa yin magana ta gaskiya, su faɗa abin da ke faruwa. Ya kamata kuma jama'a su sani cewa majalisar nan dai a doron majalisa ake yi. Sau nawa ka tashi ka soki abin da shugaban ƙasa ko kuma su shugabannin majalisar suke yi a cikin majalisa? Irin abin da ya kamata a ringa mai da hankali kenan. Kuma kasafin kuɗin nan fa na 2023 ne wanda aka yi a kan tsaro, shi kaɗai shine za a yi magana a kai, kuma za a zauna a majalisar yau, za a ji abin da aka zauna aka yi. Babu wannan magana.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, wakilin Kano ta Kudu a zauren majalisar dattawa. Kuma Sanata Kawun na ci gaba da samun yabo, musamman kan batun sauke kabakin alkhairi da ya yi a baya-bayan nan, wanda ya rabawa malamai da limaman yankin Babura. Da matashi Salisu Ado Kwaɗa ke cewa wannan bai zama abin mamaki ba.
A har kullum mu burin mu a fito a taimaki al'umma. Duk mutumin da ya fito ya taimaki al'umma, to sai mun fito mun faɗa a bainar jama'a ya taimaki al'umma. Yau ga shi mai girma Abdul Kawu Sumaila ya kuma dawo a karo na biyu, ya taimaki al'umma, ya baje ta faifai, ya yi empowerment, ya zo ya taimaki malaman tsangaya da malaman addinin musulunci da limamai da dagatai. Yau ga shi mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu, mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ya yi baje ta faifai, ya yi empowerment, ya rabban babura. Mai girma zababben sanata, dan haka babu abin da za mu ci wannan sanata, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yau mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, wakilcin ka yayi ko mun ji daɗi, mun gamsu da shi. Don haka muke yaban wannan zababben sanatan. A duk jihar Kano babu wani sanata da zai zo yi a wata 5 empowerment ya kuma dawowa a wata 5 ya kuma empowerment idan ba zaɓen sanatan Kano ta Kudu mai girma Abraham Kawu Sumaila ba. Mai girma Abraham Kawu Sumaila, kujerar ka babu aro, babu ɗani, babu je ka dawo. Don haka muke wa Allah godiya da Allah ya haɗa mu da saccen sanatan Kano ta Kudu mai girma Abraham Kawu Sumaila. Wakilcin mai girma zaɓen sanatan Kano ta Kudu mun ji daɗi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da haka ake samun wakilci a Kano ta Kudu. Da tare al'ummar Kano ta Kudu mun yi bacci har da mun shari. Yau gashi mai girma Kawu Sumaila ya ba da ta faifai, ina taimakon al'umma. Kai al'ummar Kano ta Kudu, tunda ake sanata a yankin Kano ta Kudu ba taɓa sanatan da zai ji kan al'ummar yankin Kano ta Kudu ba irin zababben sanatan Kano ta Kudu mai girma Abraham Kawu Sumaila. Wannan bawan Allah, Ubangiji yanda kake taimakon al'umma, Ubangiji Allah ya taimake ka, dan burin sai taimaki al'umma. Mu ba ma ba mai da sanin zaɓen mai girma sanatan Kano ta Kudu ba. Dan yau gashi mai girma Abraham Kawu Sumaila ya taimaki al'ummar Kano ta Kudu, dan haka muke jin daɗi na rayuwa. Dan al'ummar yankin Kano ta Kudu ba mu da korafi da wannan zaɓen sanata. Kaga mai girma Kawu Sumaila yayi mana titi a yankin Kano ta Kudu, kaga ya gyara masallatan mu, kaga mai girma Kawu Sumaila ya ɗebi ɗalibai ya tura su ƙasar karatu, kaga mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu ya ɗebi ɗalibai ya tura su ɓangaren karatu na lafiya. Haka mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ya ba da ta faifai, ya yi mana titin da ya taso daga karamar hukumar Kibiya zuwa karamar hukumar, ga titin ya shi kusan zuwa karamar hukumar Kibiya. Dan haka muke wannan bawan Allah addu'a, Ubangiji yanda yake taimakon al'umma, Allah ka taimaki wannan zababben sanatan.
Salisu Ado Kwada kenan, shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani a yankin Kano ta Kudu. Kuma gabanin mu dawo siyasar Kanan baki ɗaya, bari mu yi ratse zuwa jihar Kaduna, wadda ita ma yanzu haka ke cikin ɗumamar yanayin siyasa tun bayan da majalisar dokokin jihar ta fara gudanar da bincike kan tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i. Bincike ne dai da majalisar ta ce ta gano wasu kuɗaɗe da Malam Nasirin ya ciyo bashi, kuma ko sama ko ƙasa babu inda aka yi amfani da wancan bashi. A don haka majalisar ta ce ya zama wajibi 'yan Rufa'in ya gurfana gaban hukumomin yaƙi da rashawa domin dai jin inda aka kwana. Sai dai kuma tun a wancan lokaci aka jiyo 'yan Rufa'in na musanta wancan batu, har ma ya garzaya gaban kotu tare da ƙarar majalisar Dokokin jihar bisa yadda ya ce ta ɓata masa suna a bainar jama'a. To amma cikin martanin da ta mayar a wannan rana, majalisar ta Kaduna ta ce tsohon gwamnan ya yi azarbaɓi, domin kuwa har yanzu bata kammala bincike kan wancan zargi ba. Inda mai magana da yawun majalisar, Honorable Henry Mara, ya ce an miƙa rahoton ne domin a ci gaba da bincike, kuma za a kirawo Malam Nasiru nan ba da jimawa ba domin dai ba shi damar kare kansa gaban majalisar. Kuma wannan dambarwa na zaman abin nan da Bahaushe ke cewa ba a sanin macito har sai miya ta ƙare. Kazalika ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Kuma da haka za mu waigo siyasar Kano tare da leƙawa tsakar gidan jam'iyyar NNPP da muka jiyo wata ziyara da ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam suka kai wa guda cikin jagororin jam'iyyar, wato Honorable Ali da Kasoyi, har ma ma'ajin ƙungiyar Zirkan Laini Sani Adamiya da Kwarike wasu jawabai.
Ita harkar siyasa, duk lokacin da aka ce mutum ya shiga, ana buƙatar a mishi fatan alkhairi, a taya shi da addu'a. Abin ma da ba zai iya ba, sai a roƙan mishi Allah, Allah isa ya iya. To daga wannan kuma akwai membobinmu da muka taho da su, su ne kamar akwai ciyaman ɗinmu na Kura Madobi Garin Malam, akwai kuma woman leader mu ta Kura Madobi Garin Malam ita ma, sannan akwai sauran mambobi. Muna yi wa Honorable Ali fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taya riko, Allah ya sa abin ya zama alkhairi, Allah ya sa ya zama alkhairi. Sannan kuma muna roƙonsa da duk wasu abubuwa da ya zama an kawo mishi korafi da wasu wanda suke zuwa da korafin, ko na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne, wani zai kawo ma, amma dai duba da kai zaka kalli yanayin mutum. Akwai wanda ina zuwa zaka ga zaka iya taimakon sa da cewa abin da ya gaya maka to haka ne, ko dai ba haka ba ne, sai ka ƙoƙari ka bashi abin da zai dan rage mishi wani raɗaɗi wanda lalle lalle lalle, saboda wannan abun wani zai zo maka da son zuciyar shi ne. In ya zo da son zuciya, in baka yi mai ba, ya fita ya koma ina faɗan magana a kanka. Akwai wasu wanda za ka gani za a turo maka su ne domin ka ƙi musu, sai kuma a koma a rinka cewa ai daman ba mai yi ba ne, ga irin ta nan kun zo kun zaɓi mutum ba alheri ba ne. In Allah da kuma sai ka zama alheri da ikon Allah. In Allah da sai wannan abun ya zama, sai mun ce gwara yau akan jiya, saboda akwai abubuwan da suke faruwa ga su nan ana ta yin su, mun gani, sai dai da kan ƙwauri sai gwiwa. Wani abun ma sai ga an ɗauko bare ba ma ɗan asalin local government ɗinmu ba, ana yi musu wasu abubuwan. Amma mu ƴan local government ɗin wasu sun yi karatu, wasu sun yi wasu abubuwan da yawa ga su nan, amma ba a samu an musu abin da ya kamata ba, sai a ɗauko bare wanda ma kwata-kwata in ka kalle za ka ga bai ma cancanta da cikin abin ba, amma dai an saka shi a ciki. To kuma irin wayannan abubuwan muke ta kallon yaya za a yi gyara. Wannan ziyarar da muke kawowa tana da matuƙar amfani.
Zarkan Laini Sani Adamiya da Kwari kenan, ma'ajin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, wanda kammala jawabinsa ke da wuya sai shi ma Honorable Ali da Kasoye ya gabatar da nasa jawabin.
Abu ne wanda yake dama a bayyane ba a ɓoye ba. To amma dai akasin da muke samu na rahin kwanciyar hankali da har yanzu gwamnatinmu da jagorancin jam'iyya da har yanzu an batta ta ki ta zauna lafiya, hisa a irin abubuwan da muke ganin har yanzu ma ba mu fara komai ba.
Gaskiya ne wannan ma, gaskiya ne, saboda akwai abubuwan da ya kamata.
Amma dai muna buƙatar cewar in dai Allah ya sa kamar da mai girma gwamna ya alƙawarruka, babu wani alƙawari da mu ga fitilar haskaka shi wajen cika wani alƙawarin ba. Don kaɗan daga cikin abubuwan da mai girma gwamna ya yi mana alƙawarruka ya fara cika mana, akwai hanyar Kuta Madobi zuwa Kura.
Gaskiya ne wannan.
Ya zo ya buɗe mana wannan titin. Akwai jari da ike ba mata na 50,000 50 duk wata. Sa'idin ya an ba mu abinci ba so ɗaya ba so biyu ba, mun ba mutane. Abu na biyu, mu da za mu iya yi daga cikin aljihunmu, mu ma Allah ya sa muna iya yi wajen kula da marasa lafiya, ɗaukar nauyinsu mu kai su asibiti, kula da waɗanda suke cikin halin kunci na rayuwa, muna iya ba su gudunmuwa da ta kamata. Abu na uku, muna da masallacin idi da muke kira mai girma gwamna da su kawo mana gudunmuwa da kuma aikace-aikace da aka rubuta tun daga kan borehole zuwa kan feeder road, hanyoyin ƙauyuka, zuwa aikace-aikace da muka rubuta, kuma mun tabbatar gwamna zai yi. Don haka a shirye muke da kuma jiran wayannan alƙawarrukan da mai girma gwamna ya ɗauka zai mana. Kuma muna kira da mutane su ƙara haƙuri, in Allah da haƙon mu da su zai cimma gaci. Tsaya hakan muku kuma fatan alheri, muku addu'a inda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya.
Honorable Ali da Kasowe kenan, jigo a jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu bar wannan ƙungiya, bari mu ɗauke kalaman mataimakin shugabanta Mubarak Alhaji Daniya ya da Kwari, wanda ke wani kira ga gwamnan Kano wajen saka alkhairi da alkhairi A batun nema wa Kwankwason Kaduna tudun dafawa.
Mai girma gwamna, a dubi girman Allah, katuwar kujera a bawa Alhaji Muktar Kwankwason Kaduna irin ƙoƙari da hidimta wa al'umma da yake da tsari namu na Kwankwasiya. Tun 2019 ya sayi motoci da banoni yake ƙoƙarin tallata Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso a takarar shugaban ƙasa da yake yi. Aka dawo nan Kano yake ba da gudunmawa wajen tafiyar Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. To muna kira ga mai girma gwamna a ɗauki katuwar kujera a bashi, domin wannan kujera matsayi idan an bashi to fa ba shi kaɗai zai amfana ba, al'umma zai amfana. Duba da cewa ga wasu nan ma an naɗa su sun kasa amfana wa kowa komai da kasu su ƴaƴansu, shi kuma bai da komai yake taimakawa ƴan jam'iyya, ina kuma a ce an bashi matsayi. Yanzu ka duba cewa aka zo ana wannan harka ta kotu, ya sai shanu da raguna ake ta yankawa ana sauka alƙur'ani domin wannan tsari namu. Mai girma gwamna, a kula da wannan bawan Allah. Yanzu ka ɗauka cewa akwai hanyoyi da za a tallafa masa da dama idda shi ma zai ƙara riƙe ƴan jam'iyya, domin siyasa duk wanda yi maka ƙoƙari ana son kai ma ka saka masa, kuma mun san mai girma gwamna ina sakawa da halacci domin shi ɗan halak ne. Harkar magunguna yake da maganin feshi da taki. Mai girma gwamna, ka yi oda, ka ba da umarni za a raba wa manoma taki, musamman wannan faduwar damuna. A bawa wannan Alhaji Muktar Kwankwason Kaduna umarni da dama ya yi odar wannan magani da taki, domin shine zai yi odar taki mai kyau wanda za a sami yabanya mai kyau a faɗin jihar Kano. Zamto abinci ma sai mun ba wasu, kuma zai riƙe 'yan jam'iyya, zai taimaka wa Kwankwasawa. Mai girma gwamna, wannan ina tabbatar maka da cewa Alhaji Muktar Kwankwason Kaduna 2027 da yardar Allah shi zai kawo mana jihar Kano, shi zai kawo mana jihar Kaduna a zaɓen shugaban kasa da yardar Allah, domin mutum ne na mutane mai hidimta wa al'umma na jama'a. Mai girma gwamna, a duba roƙon mu, a ɗauko katuwar kujera a bawa Alhaji Muktaru Kwankwason Kaduna. Wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam ba ma tsoron kowa, domin aiki muke wa mai girma gwamna. 44 local government, duk wanda yake aiki sai mun faɗa mai girma gwamna idan da gyara a gyara.
Wala Allah da irin waɗannan kalamai da Mubarak Alhaji Daniyaya da Kwari ke yi game da wofantar da magoya baya ya sanya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne ke cewa cikin zagayen da suke gudanarwa a wannan rana jirgin nasu ya sauka gidan Horrible Abba Makama Gano.
Yau jirgin Imamu Basiru na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ya ɗauko Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba na jam'iyyar APC ya tafi gidan Rabi'i na Gogo Gano, ya tafi gidan Akanta Janar wanda yake shine kwamishinan gona a yanzu, ya tafi gidan kantoman karamar hukumar Dawakin Kudu Rabi'i Dogo, ya tafi gidan sakatare na local government Ababo wanda aka fi sani da na ma'aiki, ya tafi mazaɓar Tsakuwa gidan ɗan takarar shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu Honorable Sabi Abdu, ya dawo da shi mazaɓar Dawaki, ya tafi unguwar Bare Bari, ya tafi gidan ɗan takarar kansila Honorable Salisu Mai Yayi, ya fita daga nan ya tafi mazaɓar Gano, ya sake shiga gidan Alhaji Rabi na Gogo Gano, gidan ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano. Yau wannan jirgin ina mai tabbatarwa da al'umma na karamar hukumar Dawakin Kudu ya zama mana dole mu yaba masa irin ƙoƙarin da yi na duba da cewar ya gano matsala a karamar hukumar Dawakin Kudu, yanda ɗan majalisar tarayya wakilin Dawakin Kudu da Warawa ya je ya ɗauko shanu ya raba wa shugabanninsa da jagororinsa, ya ɗauko raguna ya raba wa 'ya'yan jam'iyyarsa irin su Imamu Basiru, irin su Jamilu Kwalliya, irin su Ɗan Kwairo. Ina mai tabbatarwa da al'umma cewar jam'iyyar NNPP ya kamata a ce sun fito sun yaba wa wannan bawan Allah. Idan har ku a jam'iyyar ku ta NNPP ba za ku yaba wa barista wanda yake a majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa ba irin duba da irin rabon da yi muku, to ni Abdul Wahab Ayuba Oyoyo Baba a madadin jam'iyyata ta APC a karamar hukumar Dawakin Kudu muna yaba dan majalisar tarayya wakilin Dawakin Kudu da Warawa Honorable MD Hassan Barisa irin rabon da yi muku. Kuma na ga cewar za mu godewa shugabanmu na ƙasa Ahmed Bala Tanimu Tinubu, wannan abun da kai a jihar Kano muna godiya, ka ba da dawa, ka ba da masara, ka ba da gero, an raba a jihar Kano. Na ga 'ya'yan jam'iyyar Kwankwasiya sun ci sallah lafiya saboda kowa ya karɓi gero, ya karɓi dawa, ya karɓi masara. Wannan shi ya tabbatar mana cewa 2027 wannan jam'iyyar ta APC ita ce za ta cinye zaɓe tun daga ƙasa har zuwa matakin jiha har local government a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. APC da Horrible Musa Dan Zaria ke godiya tare da bangajiya ga waɗanda suka zo ta'aziyyar mahaifiyar Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje.
A madadin shugaban ƙungiyar mu ta APC Media Forum Gawo na Garo, wato Honorable Aminu Black Gwale, mu ƙara jaddada ta'aziyar mu ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakin sa Dr. Hafsat Umar Ganduje bisa rashi na mahaifiya da ta yi. Wanda wannan ƙungiya ta je ta yi ta'aziyya. Wannan gaba muke kira ga godiya ta musamman Ga ainihin al'umma da suka riƙa tururuwa don ganin cewa sun yi wannan ta'aziyya cikin gida da waje, attajirai masu riƙe da makamanci, musamman wakilcin gwamnatin tarayya wanda mai girma mataimakin shugaban kasa ya zo da shugaban ma'aikata na fadar gwamnati da ministoci irin su Tigwar da sauransu da suka zo suka yi wannan ta'aziyya, da gwamnoni tsofaffi da masu ci. Muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi. Su kuma da suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu. In tamu ta zo, Allah samu cika da imani. Kuma a wannan gaba nake kira, wajibi ne ka mu 'yan siyasa na ƙasa ƙasa wanda ainihin muke yara ƙanana, mu fahimtar junanmu da yanda an abu ya same mu junanmu, ba maganan jam'iyya, mukan zo mu yi wa junanmu jaje kuma mu jajanta, kuma in ta'aziyya ne mu ƙalubale ga su waɗanda suke ganin ko gaba suke da mu. In abu ya faru, to yana da kyau kai wa mutum jaje dangane da ita mutuwa da rashin lafiya tana kan kowa, wata rana za ta zo kanka. Amma dai akwai takaici a ce kaga wasu jagorori ne ko masu riƙe da madafin iko a yi abu, dan uwa ko abokin mu'amala ko wanda ya taɓa riƙe kujera kamun ka zo kaga abin ya gagara, ko a rubuce ko a baki, wannan akwai takaici.
To amma shi ma ba taɓa ganin sa ba sai irin wannan lokacin.
A ya danganta, ka san ita rayuwa kullum ai shi mutum yanzu ka ɗauki Baba Ganduje, ya san ka bai san ka ba, in abu ya same ka na daɗi da rashin daɗi yakan yi ƙoƙari. Amma dai so muke ai koyi da shi, domin duk magabata in za su yi koyi da irin abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi, to zaka zauna lafiya da jama'a, domin daman shi ta rayuwa abin da kai shi za a yi maka. To ko babu komai, a wannan gaba wajibi ne kai ba wanda suka yi tururuwa don yin wannan ta'aziyya, wanda ba su yi ba kuma to muna jira inda rabon su yi shikenan, in kuma ba rabon su yi dai to amma kuskure ne dai sun yi shi, amma ba kuskure ba ne dai soja malamin kan.
Ba wai ga Honorable Musa Dan Zaria ba, shi ma dai Aminu Himma Kibiya shigowa yi da nasa saƙon a madadin ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure.
A madadin gamayyar ƙungiyoyin mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja, Dr. Mariya Muhammad Bunkure, uwar mu uwar alkhairi, muke mika saƙon ta'aziyar mu ga Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje bisa rashin mahaifiyarta da ta yi. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah isa aljanna makoma tare da sauran al'umma. In tamu ta zo, ya Allah ga mu a gare ka, gurfana cikin kaskanci ba dan halin mu ba. Allah ka sa mu cika da imani, mu yi kyakkyawan ƙarshe. A madadin shugaban social media na ƙaramar hukumar Rano, Honorable Musa Aminu Rano, a madadin shugaban gamayyar ƙungiyoyin Dr. Mariya Mahmud Bunkure, Honorable Saminu Kabiru Garin Malam, a madadin chairman social media na Dr. Mariya Mahmud Bunkure a ƙaramar hukumar Kibiya, Alhaji Inusa Usman Kwacham, tare da chairman na Ali abokin tafiya na ƙaramar hukumar Kibiya, Baban Gida Hamisu, muke miƙa saƙon ta'aziyar mu ga Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje. Allah ya ji kan mahaifiyarki, Allah ya gafarta mata. Muna ƙara miƙa saƙon ta'aziyar mu ga mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Allah ya ba da haƙuri bisa rashin da aka yi. Muna ƙara miƙa saƙon ta'aziyar mu ga mai girma tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a jihar Kano a jam'iyyar APC, Honorable Murtala Sule Galadima Garo. Allah ya ji kan wannan rashi da aka yi, Ubangiji Allah ya gafarta mata. Muna ƙara miƙa saƙon ta'aziyar mu ga uwar mu uwar marayu uwar alkhairi, mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja, Dr. Mariya Mahmud Bunkure. Allah ya ba da haƙuri, Allah kuma ya shiga cikin al'amuran ku, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa wajen tabbatar da ci gaban addinin Allah da ma al'umma. Mai girma SA, muna yi maka barka da dawowa daga ƙasa mai tsarki. Honorable Abba Kawu Gurjiya, fatan an dawo lafiya, Allah isa an yi ibada karɓaɓɓiya. A madadin shugaban gamayyar ƙungiyoyin gidan Dr. Mariya Mahmud Bunkure, Honorable Saminu Kabir Garin Malam, tare da Alhaji Inusa Usman Kwacham, Chairman social media na Dr. Mariya Mahmud Bunkure a ƙaramar hukumar Kibiya, tare da Musa Aminu Rano, Chairman social media na Dr. Mariya Mahmud Bunkure a ƙaramar hukumar Kibiya, sababan gida Hamisu, Chairman na hali abokin tafiya. Allah ya gafartawa waɗanda suka rasu.
Aminu Himma Kibiya kenan, lakabin ɗan minista a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.